Sallam daga Bauchi State, Nigeria. Gaskiya a wasu ransu ya bata da damansu, kuma wasu sun confuse, suna neman su gane gaskiyar wannan magana. Filin da ake sallan Idi aka ƙwace. Wannan filin sallan Idi na babban fili ne inda al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suke zuwa su yi wannan ibada na sallan Idi. Shin an ƙwace wannan fili a hannun Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, wanda aka san shi da lakabin shi Dr. Tauhidi ne, ko dai an ƙwace ma musulmai ne, ko an ƙwace ma al'umma ne? Shi ne tambayan nan da al'umma suke yi. Ina ce muku assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh a wannan lokacin ga on Qibla FM, sunana Fuad Umar. Gabani mu yi magana kuma, website mu na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Akan wannan site akwai shirye-shirye mu daban-daban na jiya, shekaran jiya, satin da wuce, watanni da shekarun da suka wuce duka za ku listen from A to Z. In akwai wani tambaya kuma da ana ya mika muna tambayan nan, mun ba da response insha Allah, inda ya bukace mu tanka wannan tambayan nan. In fata alkhairi kuma ne, to mu muna maka fata alkhairi. Wato duniya dai, wato musulmai musamman, in an zo wurin sallan da ya fi yawan jama'a, wanda kuma ya fi ƙarfafa zumunci, wanda kuma kai sallan da ake yi kowa na fitowa, guragun duka na fitowa, makafai na fitowa, dattijan cikin daki ma ana fitowa da su, in ba ka ga wani shekaru da shekaru ba. Ranar sallar Idi dai, in ka buɗe idanunka da kyau, za ka ga wanda yake ba ku gamu ba for many years, kowa ya fito. Wannan kuma ibada ne, yana cikin necessity. In kai musulmi ne, ya kamata ka fito ka zo ka yi sallar Idi nan. Toga daga Bauchi State, Nigeria, ranar sallah in ya kai, akwai wani babban fili da al'umman manzo Allah suke tattaruwa su zo su yi wato wannan ibada. In suka tattaru suna zuwa, kowai shirin shi mai kyau, kowa ya shiga cikin wato murna a zuwa yi wannan sallah. Ta wannan babban filin da ke cikin Bauchi State, Nigeria, shi kasance kuma limamin da ya kiran shi Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, wannan mai hidiman tauhidi wanda duk duniya ka san shi da lakabi Dr. Tauhidi, shi ke limanci. To shaka waye gari, gwamnati na Bauchi shi labari ya nuna ta ƙwace wannan kasan. To da ta ƙwace wannan kasan, shi al'umma suka rikice, suna confused, suna tambayan shin an ƙwace a hannun Dr. Idris Abdulaziz ne domin kada shi ya ba da sallan nan ne ya yi limanci, kada al'umma su yi sallah wurin nan ne, ko dai an ƙwace wannan filin nan an ƙwace ne ma al'umma? Wanne ne wanne? Ana tambaya wanne ne abin da yake an yi. Mutane sun confuse. Kuma da aka ƙwace wannan filayen kuma, abin da observers suka lura ne, shi aka raba masu mutane su sassa awaki da sauransu wannan filin nan. Filin sallan Idi fau, inda ake ibada, ake dibiya goshi, a kai ma Allah godiya da kuka don lokacin sallan Idi, shi aka ƙwace wannan filin nan. To yanzu tambayan da aka ƙwace, mai za a yi da shi? Observers shi suka zo suka kaman an doki filin an ba masu mutane su sa awaki wurin nan. Ya salam, wannan al'umma suka kara confuse, suna ta makaman wannan shine dalilin a karɓi wannan filin kenan, domin a saka awaki wurin nan, a hana sallah, a bar ibada wurin, ko dai menene ma'anan abin? Tambaya ne fawo. Ko dai strategy ne kamar a ƙwace a hannun Dr. Idris Abdulaziz? To in an ƙwace kuma, me yasa aka ƙwace? Za a ba al'umma ne? In za a ba su kuma, awakin za a zo a su zuba wurin nan, su aka kawo su, domin abin da aka ci ana yi wurin kenan kenan, an raba ma wannan mutane. Tambaya ne babba, kuma abin ya shige ma mutane duhu, musamman cikin Bauchi, Nigeria. In In ka fita waje Najeriya ma, mutanen da suke duniya da suka ji wannan abin su yi mamaki. To insha Allah in an buga ƙarfe 9 na daren nan agogo na Najeriya. Agogon Ghana kuma ƙarfe 8 na dare, 8 p.m. kenan GMT. Sheikh Dr. Idris Abdul Aziz Dutsen Tanshi, wanda duk duniya ka san shi da lakabin shi Dr. Tauhidi, ba don komai ba domin hidiman tauhidi, kishi da yake da shi na addinin Musulunci, ƙarfafa tauhidi. Ya kasance tare da mu live on Kibla FM, wato mu zo mu have another episode na shirinmu mai suna Kun Fayakun. Ya so mu ji mo magana game da wannan abin da al'umma suke tambaya. Za mu ji wato abin da ke ciki in Allah ya yarda. Gashi wani bawan Allah daga Spain ana kiran shi Ahmed Tijani ya rubuta ya ce wai kiyayya ne. Abin da ya rubuta ga wai kiyayya ne. Bi ma'ana shi kuma ya observe, ya gan wani abu kenan. Don ya fito karara ya ce wai kiyayya ne. In dai maganan bawan Allah ga haka nan ne, dan abin ya yi wari, ya yi wari kenan. In dai kiyayya ga mutum yana sa ka hana kuma ko ku hana kuma al'umma dubayya ibada. Kai, wannan inda kiyayya ne, wannan kiyayya ya yi muni, ya yi wari, ya yi muni, ya yi wari. Shi abin da dan wannan ya rubuta kenan, wa kiyayya ne. Ahmad Tijani daga Spain bai kame kame ba. Shehu wa kiyayya ne kawai. Kuma na san yana da dalili abin da ya sa fari haka din. Amma lokacin shirin ya kai, mun buɗe phone lines, al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za mu ji su kuma abin da suke da shi na tambaya ko na wani karin bayani insha Allah. Shi sa Allah ya kai mu lokacin lafiya. Allah ya kai mu lokacin lafiya, ƙarfe 9 na daren nan agogo na Najeriya. Agogon Ghana da GMT 8 p.m. Nigeria 9 p.m. Ga wani kuma ya rubuta, Mas'ud Ahmed. Wai kasa fa na Allah ne. Wai kasa na Allah ne. Kuma Ubangiji ma shi ya ce, wai abin da ya sa ma ya halice kasan da mutanen da kowanne ke ciki, wai ya halice kasan ne da mutanen domin me? A zo a bautata mishi, a mishi bauta. Abin da Azza wa Jal ma ya ce, saboda shi ma ya halice kasa ke nawo da mutane da aljannai, wai domin su zo su mishi bauta. Subhanallah. Aso Bara Bara ya ce wai, if you can't beat them, join them. Wa abin da ke ciki kenan, shi kuma abin da ya rubuta kenan. Kuma maganan gaskiya ne, wani lokacin nan that's the way people roll. Abin da ake yi kenan, ba ka yi yawa shi ke join su. Wasu kuma sun sa maka wannan pressure nan domin su bar ka san kaman ba ka beating su, ba ka defeating su. Shi yasa ka zo ka join su kawai. To amma wannan lokacin kuma bi ma'ana wai ka yi wulgi da principle ka kenan. Bi ma'ana wai ka compromise kenan. Bi ma'ana wai abin da ka yarda da shi, wai ka ignore wannan abin nan. Unbelievable. Insha Allah mun dawo on Kibla FM ƙarfe 9 agogo na Najeriya na dare nan, mu zo mu ci gaba. Again, ƙarfe 9 na dare agogo na Najeriya, 8 p.m. GMT, live on Kibla FM. Ubangiji ya nuna muna wannan lokacin na lafiya. Suna na Fuad Umar from Kibla FM na ce muku salamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.